Duk mai aikin alkhairi kenan, in Allah ya muna arziki ya wadatar da mu, jiya kan mu manta ba mu da shi, sai yau Allah ya azurta mu. Na tabbatar a jiya akwai waɗanda kai da su kuke tare, kuke zaman shan garin rogo da sikiri, domin kun zauna wuri ɗaya gari kuke sha, ba abincin da za a ci, kuna ɗan dabara dabara. Sai kai Allah ya ware ka ya azurta ka, rinka zagayawa wurin su kana musu alheri. In kana cikin mota, ka tsaya ka yi fakin mota, sauka, ka je ka zauna cikin talakokin nan da kai da su ku yi fira. In za a ɗan abin da ya ce ga wannan, idza jadat ad-dunya alayka fajid biha ala nas wa alam annaha tatakallabu. Idan Allah ya karkatar da inuwan duniya a kanka, yi haƙuri, karkatar da shi akan bayin Allah. La judu yufniha idha hiya aqbalat, wala al-buhul yubqiha idha hiya tazhabu. Yawan alheri bai bar arziki ya ƙare in arzikin na zuwa. Jama'a, rowa bai tara maka arziki in arzikin zai tafi. Shi yasa jama'a, mu rinka yin sadaka, muna taimaka ma 'yan uwa, muna taimaka ma aikin alheri. Kaga Allah ya sanya albarka ɗai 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 guda 10 gawa ga wanda ke sadaka yake kyautata mu mutane. Akwai abubuwa 10 da Allah ya aje maka a rayuwa. Aikinka ne ka yi sadaka, wal ihsani ila nas, kana kyautata wa mutane. Allah ya aje maka albarka 10. Albarkan farko, as-sakinatu indal maut. Jama'a, duk mutumin da ke alheri, da ke taimakawa bayan Allah da arzikin da Allah ya bashi, namiji ne mace ce, farkon albarkan da Allah zai maka a duniya, as-sakinatu indal maut, samun natsuwa ranar mutuwa. Da ma babu abin da ke da firgitarwa a duniya, kana ɗaki kwance ka ji assalamu alaikum, ka duba kana tsammanin wani abokinka ne zai shigo, mala'ikan mutuwa. Babu abin da ke da firgitarwa kamar irin wannan ranar. Sai sa Allah ya bamu yake mana misali, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Jama'a, mu ji tsoron yinin da za a tafiyar da mu. Ba kai za ka tafi ba. In kai za ka tafi ne sai ka zaɓi ranar da kake so, ka zaɓi lokacin da kake so, ka kuma zaɓi yadda kake so ka tafi. Amma abin muna zaune ne haka kwasam da a zo, kurin sa a ce tashi ka wuce, kurin da ka tashi, ba magana, ba lissafi, ba sallama, ba cewa komai, ka tafi kenan. To in mutum ka samu natsuwa ranar da mutuwa da ta zo ta ɗauke ka, wallahi ka dace, ka samu babban rabo. Allah ka samu natsuwa. In muka duba suratul Fussilat aya na 19, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla tahafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah ila akhir al aya. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wa inda suka ce la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ba faɗin wannan kalma kaɗai ba ne, sun mastaqamu, sa'annan sai kuma an ka daidaita. La ilaha illallah ya ƙare, a'a, al-istiqama ake so. Idan ka faɗi wannan kalma, abinda ake so ka zamo al-istiqama. Sayyidina Abubakar da ya kai ne sai ya ce al-istiqama, ya ce qaulan wa fi'ila, wurin magananka da wurin aikatawan da kake yi. Ba a same ka magananka daban aikinka daban ba, la, al-istiqama qaulan wa fi'ila, magananka da ayyukanka. Dunnan garin Katsina in an ce wani, sace a wani abin da ya faɗa tabbas ne haka yake aikatawa. To in an ka same ka da irin wannan hali, ranar mutuwa tatanazzalu alaihimul mala'ika. Kai Allah ka samu haka. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, zaka ga mala'iku suna sassaukowa a cikin ɗaki. Me za su ce da kai? Allah tahafu wala tahzanu, kada ka ji tsoro, kada ka yi bakin ciki, kada ka ji tsoro za ka je lahira, kada ka yi bakin ciki za ka bar 'ya'yanka. Allah ya ɗauki alkawali zai duba maka 'ya'yanka. Kuma ana yi maka mai wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, ana yi maka bushara da aljannan da an kai maka alkawalinsa daga bakin Annabi Muhammadu. Kenan tun kana kan gado baka je lahira ba, Mala'ika ya ce maka kai ɗan aljanna ne. In an gaya maka kai ɗan aljanna ne, me kake nema cikin Katsina? Kana neman wani abu ne kuma? Wallahi jama'a, inda mun san matsayinmu, da mun san lahira abin da muka tara, wallahi zaman wahalan ga ya isa. Jama'a, wahala muke sha. Mai kuɗi bai huta ba, talaka shi dai nashi la haula wala quwwata illa billahi ne. Mai kuɗi bai huta ba, mai mulki bai huta ba, mai iko bai huta ba, kowa ba wanda ya huta. In an zo kan mu talakoki, sai da mu karanta la haula wala quwwata illa billahi mu yi shiru. To in mutum ka tabbatar Allah ya buɗe ƙofa ya gwada maka a aljanna za ka shiga, to me kake nema Katsina? Ba gara ka je can kurin ka je ka yi ta zaman ka, ka huta, kafin ranar kiyama ya kai a jefa ka aljannan ka ba. To amma matsalan ba mu san abin da ke wurin ba, ba wanda ya sani. Abin da ke da ban tsoron kenan. To amma in nan mala'iku za su ce maka Allah tahafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, ba abin da muke nema duniya, Allah ka ba mu aljanna. To ashe jama'a, sadaka da kyautata ma ƴan uwayenka, farkon abin da Allah zai maka na albarka shine as-saqinatu indal maut. Dubi suratul Bakara 282, alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya fala khawfu alaihim wala hum yahzanun. Alladhina yunfiqun, suke ciyar da arzikinsu, bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, da ɓoye da bayyane, Allah ce la haufun alaihim wala hum yahzanuna. Kenan ranar mutuwa babu tsoro tare da su. Me yasa zaka samu haka? Taimakawa, sadaka da taimaka ma ƴan uwayenka, al-ihsanu ila nas, ka kyautata musu, ka yi aikin alheri. Allah sa mu cika da imani. Albarka na biyu, hadisi ya tabbata inji Imamu Hakim a cikin Mustadrak da Imamu Zahabi da Ibn Hibana sun rawaito hadisi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce idza matal mayyit, idan mutum ya bar duniya, an ka ɗauko ka an ka sa rami, shine kabari, an ka ɗauko abubuwan da za a ɗora, a ɗora kanka, in tukunya ne an ɗora maka, an kawo ƙasa an zuba. Annabi ya ce da an rufe ƙasan jama'a da su tafi, fa innahu yasma nafaqan alihim. Annabi ya ce da ka rinka jin takin takalma su tap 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 tap, su suka zo da kaifa. Turan nan ne Allah zai ce da kai abdi raja'u wa tarakuka wa fit turabi dafanuk law zallu ma'aka ma nafa'uk wa lam yabqa laka illa ana wa an hayyul ladzi la yamut. Allah zai ce abdi bawana raja'u wa taraku, sun zo da kai kuma sun je sun barka, wa fi turabi dafanuk, kuma cikin ƙasa suka saka, law zallu ma'aka ma nafa'uk, ko da sun zauna nan ba za su kulla maka komai ba. Walla bari ganin nan Katsina ana alisabbine ne, Alhaji barka da zuwa, kana da naira ne. Ranan da nairan ka ya kare ka ga sharri garin ka. Bar cewa ana so na ƙarya ne, ba mai son ka. Allah ƙarya kake yi, ana son ka dan wani abu hakan da kake da sunna su ne. Bar ka zama talaka ka ga mamaki. Da ka zama talaka abokanka su za su ce wallahi ya haukace saboda kuɗi ya ƙare. Sai na tuna da Imamu Shafi'i ya ce yamshi al-faqir wa kulli shay'in didduhu. In ji Imamu Shafi'i, wai talaka na tafiya komi na jin haushinsa. Gaba ko ba haka na ba ne? Talaka kana ta wai komi na jin haushinka. Wa tarahu mabhudan wa laysa bi muznibi, wai da ka ga ana hushi da shi ba tare da yayi laifin komai ba. Yanzu da ka ga talaka kowa ana hushi da kai, in ka tambaya wani don Allah me na yi maka? Wala rabu da ni dan Allah. Wa laysa bi muznibi, ba kuma laifi kai ba, haka dai kurun da ana hushi da kai. Wa yara al'adawata la yara asbabaha, zai rinka ganin kiyayya amma bai san me yasa ake kina ba. Kai talaka, jama'a mu yi addu'a Allah ka raba mu da talauci, mugu abu ne. Ha wallahi talauci in ya kama ka, hatta karen unguwanku in ya ganka sai ya bi ka da gudu.
A'a, ba haka Imamu Shafi ya ce, hatta kilabu, wai hatta kare, idza ra'atuhu muqbilan, she suka ga talaka na zuwa, wai nabahat anhum wa harrakat aznanaha, ta bi ka da gudu saboda kai talauci. To mu zo wurin mai arziki, wa iza ra'at yawman ganiyan mashiyan hannat ilaihin wa harrakat aznanaha. Amma wai ta riga ta ga mai kuɗi, sai ta kwanta mai, ta daga wutsiya tana haka, barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. Talauci. Tisa jama'a, idan Allah subhanahu ta'ala ya baka arzikin, to ka tuna da bayin Allah. Ranan da za su kai ka kabari su sa ka, kowa shi gudu ya barka. Wa'inda in da ka shiga mota a buɗe maka mota, in ka shiga a rufe maka mota, kana tafiya ana bin ka ana "Alhaji, barka da zuwa mai gida." In ka cire takalmi akwai masu riƙe takalmin, su da su sa ƙaramin kabari su gudu su barka. An barka daga kai sai abin da kai ka tsina. Turan nan Allah zai ce maka, "Abdi raja'u wa tarakuka wa fi turabi dafanuk, law zallu ma'aka ma nafa'uk." Ko sun zauna nan ba za su kulla maka komai ba. Walam yabqa laka illa ana, babu abin da ya sauran maka shi ni. Wa ana hayyul lazi la yamutu, kuma ni ne rayayyen nan da ban mutuwa. Fa innahu yasma nafaka ni alihim, annabi da ka rinka jin tafiyan takalmansu. To lokacin da an ka wuce an ka barka, annabi ya ce in kanat mu'mina, in kanat mu'mina, in kana mu'mina, in dai ka zama mu'mini mai cikakken imani, bayan an sa rami an rufe an watse an barka, annabi ya ce kanat sala inda ra'asi, shi sallah ya shigo, shi zai zauna daidai wurin kai. Amma in kana mu'mina, in kai fa mutumin kirki ne, kuma sallan baka yi shi na baja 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 ba, as-sala inda ra'as, can sai kaga sallah ya zo wurin daidai kai. Wasiyami inda yamin, sai kaga azumi ya zo hannun dama, az-zakat, zakka kuma ya zo maka hannun hagu. To yanzu daga kai da hannun dama da hannun hagu an sa ka samu security. Yanzu can wurin kafan ka bai zai faru. Wa kana fi'il khairati min as-sadaqa wasilla wal ma'ruf wal ihsan ila an-nas inda rijlai. Yanzu kaga ga sallah nan, ga azumi, ga zakka, yanzu can daidai ƙawahunka ayyuka na alkhairi da kake yin garin Katsina, min sadaka, wurin sadaka, wasilla, wurin sadar da zumunci da ƴan uwa. In Allah ya baka, kula da ƴan uwayenka, ku sadar da zumunci da kai da su. Jama'a, sadar da zumunci Allah na ƙara albarkan arziki. Jama'a, yanke zumunci Allah na tsine maka albarka. Duk wanda ya yanke zumunci daga ƴan uwayensa saboda abin duniya da ka samu, ka yanke gaisuwa babu, da kai da shi uwa ɗaya uba ɗaya ba gaisuwa, tsohuwarku tana can ƙauye, ka kai wata 6 baka je gurinta ba. Jama'a, akwai tsinewa. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Jama'a, muna fata ana kiran mu, mu zo mu bi Allah, mu bi dokoki na Allah, mu bi umarnin Allah. Jama'a, muna kiyawa. Allah ce ula'ika alladhina la'anahumullah, wa'anna su ne wa'anda Allah ya la'ance su. Yanke zumunci da kai da ɗan uwa ba magana, yaya da ƙani ba magana, da shi da ‘yan uwa ana gaba, ya yanke zumuncinsa da kowa, ko gaisuwa babu. Wani ma shekaji ya ce wallahi sai dai lahira za mu haɗu, kuma da kai da shi ‘yan uwa. Jama'a, wallahi mu yi hankali, ibadan nan ba sallah kaɗai ba ne. Domin mutane da dama suna gani in mun yi sallah shi kenan mun gama. Al-akhlaq, tabi'a masu kyau, su Allah ke so. Kai sallah, kai azumi, kai komai, amma halayenka, tabi'anka, mu'amala da kai da mutane bai da kyau, wallahi sallah ka bai amfana da kai gaban Allah. To she yasa da ka samu ga sallah ya shigo nan ya zauna, azumi na nan, zakka na nan, wa kana fi'lul khairati, yanzu aikin alkhairi min as-sadaqa wasilla wa fi'lal ma'ruf, aikata aikin alkhairi, wal ihsani ila nas, Da kuma kyautata wa bayin Allah, shi su zo su zauna daidai ƙawahunka. Wannan shi ake ce ma cikakken gawa. Gawa ya kammala. Ko da an shigo shi sallah ya ce musu, a nan ba wuri, man ba abin da za a yi daga nan. In an zo nan Ramadan ya ce a'a babu. To haka nan ne sauran ayyuka duka da su zama maka garkuwa a cikin kabari. Me yasa za ka samu haka, jama'a? Saboda aikin alheri, taimaka ma bayi, taimaka ma miskinai, taimaka ma talaka waɗanda muka tabbatar muna tare da su da wahala da kyar suke samun abin da za su ci abinci da shi. Kai kuma Allah ya huwace ma. Me ya kamata mu yi? Mu miƙa musu hannu na taimako. Wannan shine albarka na biyu da Allah subhanahu ta'ala dai sa ka same shi a ranar tashin alkiyama. Babu lokaci. Koko albarka na uku, abin da Allah zai maka kai da kake taimaka ma bayan Allah, hadisi na cikin Sahihil Muslim, jama'a, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ce idza kana yawmal qiyama, idan ranar tashin alkiyama ya kai, wannan su fi sahatil qiyama, mutane mun zo mun tsaya filin kiyama, wa shamsu daniyatan ala ru'usihim, Annabi ce rana ya zo ya tsaya kanmu haka, bainaha wa bainahum miqdar al-mayl, tsakanin kanmu da rana kamar kilomita 1 ne. Yanzu jama'a mu dubi inda rana yake, in an ka buɗe kaɗan duba yadda kowa ke wahala, balle a ce kuma za a kawo rana daidai kanmu kilomita 1. Bainaha wa bainahum miqdar al-mayl la ya'kuluna wa la yashrabu, ba wanda zai ci, ba wanda zai sha. Mutane da mu kasance cikin gumi, jama'a mu yi gumi filin kiyama har zufa ya zo ya kai kamar zai haɗe mutane. Kuma kowane mutum daidai aikin alhairinka, wannan daidai inda guminka zai tsaya ma. Annabi ya ce wani guminsa ya tsaya daidai gwiwansa, wani daidai ƙugunsa, wani daidai ƙirjinsa. Annabi ya ce daga cikinsu ma man yaljamuhu arku iljaman, akwai wanda gumi zai lulluɓe shi. Hadisi na cikin fi abin ga cikin Targhib wa Tarhib, Annabi na cewa kulli imri'in fi zilli sadaqatihi hatta yufsal bainan nas. To wannan ranan da ke kanmu, abin da zai zamo maka garkuwa, Annabi ce sadaka da alkhairi da kake yi shi dai zo ya tsaya kanka hatta yufsal bainan nas, har a zo a yi hukunci tsakanin mutane. To kai baka yi sadakan ba, baka taimaka ma bayin Allah ba, baka yi aikin alheri ba. Ana neman masallaci a taimaka, kakiya. Ana neman a gina wurin shan magani, kana da arzikin baka bayar ba. Kaji an ce ana ƙoƙarin a gina ɗakin marayi, kakiya. Wata mata bauyan Allah mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya, kana ganin su suna wahala, ka ki taimakawa. Amma an ka ce wani wasan banza, aikin banza, aikin shedan, nan muke ɗaukan dukiya muna kaiwa. Me da mu je mu ce wa Allah a ranar tashin alkiyama?